Gobe Najeriya za ta sake ango ko? Najeriya za ta zan amarya gobe. Kaga ku diba wata hikima ta Ubangiji, wannan fa aya ce Allah ke nuna mana ya ku musulmi, wa'azi ne. Yanzu ku diba kamar jiya Buhari ya hau. Kun tuno ralin da an kai 2015 na hawa nai? Ya hawa ana murna, kuma gashi gobe in Allah ya kawai zai sauka ana murna. Kaga Buhari ya zan dan baiwa. Ba mutumin da an kai murna kamar murnar da an kai lokacin hawa ne kamar Buhari. Hakan ga ba mutumin da ake murna da sauka te kuma kamar Buhari. ‘Yan Najeriya suna cikin da waƙe-waƙe da komi na ji an yi na saukar Buhari. Ya daita he baba zai babbila, baba zai babbila, ga yara suna ta kiɗi ana rawa baba zai babbila. Kaga ashe ya hau ana murna, ya sauka ana murna, to haka ake so ai. To yanzu abinda an bisa gare mu su waɗannan sababbin da za su hau ga kowane mataki tun daga shugaban ƙasa har ya kai ga mataimakin shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da na tarayya da na jihohi, sai mu yi musu addu'a. Mulkin da za su fara da gobe, haka na su ma kamar gobe na kaji an ce lokacinsu ya ƙare. Yanzu 1999 an ka fara siyasar nan ta demokuraɗiyya, wannan dispensation ya fara 1999. Cinuwa nawa mun ka gani? Kamar wasa, kamar wargi. Obasanjo ya fara yi 99 ko? Zuwa 2003. 2003 ya yi second term. 2003 zuwa 2007. Kaga ya shekara 8 gaban idonmu ya wuce. ‘Yar'Adua ya hau, ya yi wata biyu da shekara biyu da ‘yan watanni, Allah ya mai wafati, Jonathan ya amsa, ya isuwa. Kaga da Jonathan da ‘Yar'Adua su ma sun kai tinuwa biyu shekara 8, su ma sun ka wuce. Jonathan ya wuce 2015, Buhari ya hau, yau ga Buhari ya yi tinuwa biyu. Kaga shi yasa Hausawa ke cewa talaka mai ganin iyakar sarki. Yau sarakuna nawa mun ka gaba ya gare su? Hudu. Kaga Obasanjo ya fara yana shugaban kasa, yanzu ya koma foma, girmansa ya faɗi. Obasanjo sai ba Yar'Adua, to shi Yar'Adua Allah to bai asiri ya yi gaba ɗaya ya tafi. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Eh? Daga Yar'Adua sai Jonathan. Jonathan shi ma ya gama, ya koma ƙauyensu, yanzu ya zan me? Ya zan foma. Shi ba girma ne ya faɗi. Yaushe rabin ka dijin malfa? Yaushe rabin ka dijin muna ambatan malfa, malfa, malfa? Eh? Kaga malfa yau ta sarara. To kaga ya wuce uku kenan ko? Sai mallam Buhari. Mallamin su wane ne? Malamin maƙetata. To yanzu ga Buhari, yanzu yana da less than 24 hours. Yanzu ‘yan awoyi na rage ma Buhari ya zama matsayin shugaban ƙasa, officially. Tun sanda an kai zaɓe girmansa ya faɗi. To amma dai yanzu ya ida faɗuwa warwas sauran ‘yan awoyi, ko tsaya mai kuma bai ƙetare awoyin nan. Yanzu shidda ko? Shidda na gobe awa 12, 7, 8, 9, 10, 10 za a rantsar da shugaban ƙasa. 12 ga 4 nawa kenan? Awa 16 na rage mai tayi da shugaban ƙasa. Awa 16, less than 24 hours, 16 hours na rage duka duka, maximum of 16 hours. Shikenan ya cinye shekara 8. Mun ga baya ga wannan. Shi ma wannan Tinumbun ya taho mai tangal-tangal. Tsoho mai tangal-tangal. Ya zo ya tangali na ‘yan bai annaya bai shi ya. To mune musu addu'a da shi Tulumbun mai tangal-tangal da mataimaki ne da gwamnoni duka. Mune musu addu'a. Allah ya sa sun shigo da ƙafar dama. Allah ga bayanka nan an aza musu nauyi, bayanka sun aza musu nauyi. Allah kakka ba su da dabarar kansu. Allah ka taimake su. Allah ka ba su nasara ga wannan shugabancin.
Yanzu ba wai magana murna murna ya zan shugaban ƙasa ko ya zan gwamna, ba maganar murna ake ba, a yi musu addu'a. Shugabanci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ne. Duk da yake mutane na ta zagadin abi, amma wallahi haɗari gare shi. Hadisi ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min amir ashiratin illa yuta bihi yawmal qiyamati magalulun yaduhu ila unuqihi fa imma yaslubahu al-adlu aw yubiqahu al-jawr. Ba wani wanda zai shugabanci ashira, mai ashira jama'a da bakin mutum 10 zuwa sama. Mutanen jihar Sokoto sun kai mutum 10, maganin miliyan 10 ake yi aiko. To da bakin mutum 10, duk wanda ya shugabanci bakin mutum 10 zuwa sama su ne ashira. Ba wani wanda zai shugabanci jama'a illa yuta bihi yawmal qiyamah, face an zo da shi ranar kiyama magalulun yadu ila unuqi, an yi mai takku bajal, an yi mai kukumi hannuwa zuwa ga waya, ma'ana an sa sarƙa an daura hannuwa ga waya, shine kukumi, an yi mai kukumi. Shugaban ƙasa kaga Buhari ga da kukumi zai tashi. Duk gwamnonin nan su Aminu Waziri, su Bafarawa, su Alu Wamakko, su wane ne, har da Ahmadu Gada zai hawa, duk kowa da kukumi zai tashi. Duk wanda ya shugabanci sai ya tashi da kukumi. Ina fata kun fahimta. Ciyamomin lohar gamen duk da kukumi za su tashi. Shugabannin ƙungiyoyi da na addini da na siyasa da duk da kukumi za su tashi. Duk wanda Allah ya ba shugabancin jama'a, Annabi ya ce sai an zo da shi gobe kiyama ɗaure da sarƙoƙi hannu da waya, an haɗa hannuwa ne da waya an ɗaure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in ma yaslubuhu al-adl, ko dai adalcin da yayi lokacin shugabancinsa ya kwance mai wannan sarƙat, aw yubiqahul jawr, ko zaluncin da yayi lokacin da yana shugabanci ya afkar da shi cikin wuta. Shi yasa wata rana Abu Zarr Al-Ghifari radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya iska manzon Allah ya ce ya manzon Allah, ka jibinta mini wani dan leke daga abin da Allah ya ba, ana dan bani wani leke na shugabanci in riƙa. Manzon Allah ya ce innaha amana, innaka da'ifun, inni araka da'ifan wa innaha amana. Abu Zarrin, kama kanka, ina ganin ka mai rauni, kuma shugabanci amana ce. Shugabanci amana ne. Yanzu kowa ya kallon talabijin, wanda Allah ya ba iko gobe ya tafi filin su kuwa inda za a rantsar su ya ga abin da za a yi. Ka zo kawai don ka ɗauki wa'azi. In baka samu zuwa filin su kuwa wurin rantsarsuwa ba, ka kalli talabijin za a nuno. Ka gani Alƙur'ani yanzu Amadu Alu ba musulmi ba ne? To Ƙur'ani hijibi 60 za a ɗauko a rataya mai. Ko a rataya mai ko a bashi ya riƙa ga hannu. Yayi rantsuwa, kuna ganin wannan wata hasabunahu hayyanan wa huwa inda Allahi azim. Kuna ganin abu ne mai sauƙi, wallahi babban al'amari ne wurin Allah. Me hikimar wanda zai abin ga a bashi Qur'ani? Ƙarin tsoratarwa ne. Kamar cewa a bari sai bayan la'asar a ja shi a kai shi inda mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wannan duk ƙarin ko babu ko cikin kasuwa ko ɗakin matarka kai rantsuwa, wallahi rantsuwa ta kullu. Ba sai an tada kai mimbarin manzon, amma cewa a kai shi mimbarin manzon Allah in Madina yake, in ba Madina yake ba, in garin su ana sallar juma'a, tai da shi masallacin juma'a. Ina fatar kun fahimta. Duk inda ake girmamawa da gefen addini a tai da shi can in zai ran wannan duk ba wajibi ba ne, mustahabbi ne kawai, saboda me? Ƙara tsoratar da shi. To yanzu gobe duk wanda zai rantsuwa da Tinubu da Kashin Shatima da su Ahmadu su wane ne su wane ne, duk a matsayinsu na musulmi za a ba su Qur'ani su yi rantsuwa, za su yi gaskiya da adalci. Suna iya gaskiya da adalci. Allah na tuba, ko Shehu Dan Fodiyo ya dawo yana iya gaskiya Najeriya, wanda mutanen Najeriya na rikici. Eh? Don haka sai a yi musu addu'a Allah dai ya ba su iko su ɗan kwatanta. Kowa ya ga yadda ake siyasar. Duk abin da an gare ka na dukiya, ka yi shekara 30 kana tara dukiya, in siyasa tatto duk sai ka kwashe, ka tai ka raba wa mutane akan su zaɓe ka. ‘Yan uwa da abokan arziki ka amso nasu, duk ka tai ka raba mutane su zaɓe ka. Duk wani banki nan da wani financial institution da kake da hulɗa da shi, ka amso bashi, ka tai. Yanzu mutum na kashe waɗannan biliyoyi kuma ce ya gaskiya. Sadaka na yabba mutane. Sana'a ce riba yake nema. To gaskiya me kuka son yayi? Bayan ko amshi kuɗi.
Zamanin su Umar ɗan Khattabi da ake ba mutum shugabanci bai ba da ko 100 ba, to su aka ce musu yi gaskiya. Amma ku tai duk wanda ya ci daidai da ɗan majalisa in ya tambaye shi miliyan nawa ya kashe, in ya faɗa ma sai ka dafe kai. To ci gaskiya zai yi. Sannan riba yake nema, kaga abu uku annan, ya fitar da kuɗin da ya kashe. Eh? Sannan kuma ya tanadi na zaɓen shekara 4, tunda yana son ya yi tazarce. Ya tanadi na zaɓen shekara 4, sannan kuma ya tanadi waɗanda zai koma raba muku, tunda yana saman in ya ƙyale ku kuma ba ku ko bari ne ya shugabancin, zagi ne za ku kama yi. Ina fata kun fahimta. To ina magana gaskiya da iyaka dai Allah ya ba su iko su kwatanta. Muna yi musu addu'a Allah ya ci waɗannan shugabannin. Mun gode ma Allah, musulun musulun an kace ko can sama. Shi Tinubu musulmi, Kashin Shatima musulmi, don haka dun namu ne. To muna roƙon Allah shi musu jagora. Kada Allah ya ba su da dubarar kansu. Mai tangal-tangal Allah ya tsaye da shi ya bar tangal-tangal, ya tsaya ga shugabancin ga yayi abin da ya kamata. Ina fatar kun fahimta. Allah, wannan matsala da an ka samu zamanin Muhammadu Buhari, tattalin arziki ya lalace gaba ɗai. Muna yi musu addu'a Allah ka ba su iko su farfaɗo da tattalin arziki zamaninsu. Allah ka sa, Allah ka farfaɗo mana da tattalin arzikin Najeriya zamanin su Tinubu. Matsalolin da ake fama da su, musamman matsalar tsaro, musamman na arewacin Najeriya, matsalar 'yan bindiga, matsalar su Bello Turji, matsalar masu kamun mutane da sauran matsaloli dai faɗace-faɗa, kashe-kashe gashi nan. Muna yi muku addu'a Allah ya ba ku nasara, ya zan kun da waɗannan abubuwan sun tsaya zamaninku. Shi dai Buhari kowa ya ga ya kasa. Kuma kasawa ba kasawa wai ta Allah da Annabi ba, kasawa ce ta da gangan. Kin yi bai ma yi ba, bai ma yi attempting ba, balle in mutum ya yi attempting abu ya fi ƙarfinsa a ce ya kasa, to shi gaba ɗaya bai ma yi ba. Me dalilin sa wannan? In mun ka tai lahira zai faɗa ma Allah. An kashe mutane, an yi musu fyaɗe, an amshi dukiyarsu, an hana mu zaman lafiya. Ga yaran nan an mai da su marayu, mata an mai da su gwabraye, ba su da abinci. Yaro ga yanan ko ɗahara bai iya kansa, amma yau shi sai ya yi barayaci da kansa. An kashe uwa ta, an kashe uwa. Duk zamanin wa? Zamanin Buhari. Buhari nan da ya lasa, da ya shafa mana mai gabaki, lokacin nan bala'in ɗaya da aka gare mu Boko Haram. Ya ce in ya hau, kun san ni tsohon general nake na soja, haka ya buga ƙirji. Ya ce wata 6 na ba Boko Haram. To ga yana ya yi shekara 8 ko bai ba ma Boko Haram ba, ga ƴan uwa ne na ya izo muna. Su zo suna mutane ta'addanci. Eh? Da wasu ‘yan iska an ka samu wasu aika Yabo, Bello Yabo ya zage da haka suna nan, nice in kun zo, in kun raga mutum guda ya abu ya Allah ya ɗebe muku, ku kwashi duk wanda ya muku ku kashe shi. Wai za su zo ya musu ɗauki mutane su yi kaza, su yi kaza. Nice wannan 419 ne, kuma tsoro ne, ba ku san inda Bello Yabo yake ba. Ko ɗan Hizba ba da gida, daga gidan na shege abbai taho ba. Ba su ‘yan iska ne. To Allah ya shirya da mu. Don haka waɗannan ‘yan iska Allah shi mana maganin su zamanin Tinubu. Allah ka sa a tasan muhu tsaye a yi maganin su, Najeriya ta zauna lafiya. Matsalolin tsaro, matsalolin tattalin arziki, da ƙiyayyar da an kasa da ta addini ta siyasa. Buhari ya haddasa ƙiyayya, ya raba mutanen Najeriya. Ya zo yanzu ga wata sunna nan ya sunnanta wadda ba mu san irin illar da za ta yi mana ba. Zamani ne duk abin gan formations na jami'an tsaro duk ya ɗauko ya ba 'yan arewa, kuma 'yan arewa nan da ba su da amfani. Don haka yawan Tinubu shi ko in yayi haka nan za a ga laifinsa. Ba su ba kowa amfani, 'yan arewan da ya ba mukamai duk lalatattu ne. Shi yasa kaga babu wani impact da arewa ta samu ga shugabancinsu. Duk wani jami'in tsaro abin da ya shafi gehen tsaro ɗan arewa ne, amma me sun kai? Arewa ba a taɓa rugurguza arewa ba, tsaron arewa ya lalace kamar zamaninsu. To ya an kai? Kamata ya yi duk in sun ka ƙare gobe ko wata san magarin suka a bari ya shiga. Ya yi wani wuri tun da ba su da amfani. Illa sata, in neman sata kawai sun kai. Buhari ya ɗaure musu gindi su sace mana kuɗi. Don haka mun roƙi Allah da shi da su, Allah ka isar muna gare su.
Ya ce a yafe mai, ku faɗa mai tuba tana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan tuba, in shi jahili ne, raddul mazalimi yana cikin sharuɗan tuba. Su mai da abin da sun kasata. Waɗannan 'yan iskan nan da ka ɗaure magindi sun kasace mana dukiya, an ka ce an ka yi gine-gine, ka ce su dawo da su aljihun gwamnati, sannan ka ce mu yahe ma. Amma dukiyarmu na can an sace, an taushe, an ban mu da talaka, bai me za mu yahe ma? Ko mun yahe ma, Allah bai yahe maka. Raddul mazalimi yana cikin sharuɗan tuba ai ko? To a mai da abin da an ka zalunta sannan a ce mu yafe. Amma haƙƙi na ka ɗauke ka ce ka aje da kai sai ɗiyanka kuma ki ya to mi zan yahewa? To Allah ya shirye da mu. Don haka danga da shugaban ƙasa da mataimaki ne da gwamnoni duka, duk inda gwamna yake, mune musu addu'a Allah ya ba su nasara. Ƙudurorinsu na alkhairi Allah ka ba su nasara ga zartar da su. Ƙudurorinsu na shari, ƙulli-ƙullin shari, sai mun wawa ni kaza, sai mun wawa ni kaza, Allah ka sanya zukatansu ka cire musu wannan. Yana daga cikin abin da ka lalata gwamnati, ramuwar gayya. Ana son shugaba da hankuri, yayi hankuri, ba wanda ba a saba ma duniya. Ba wanda ba a saba ma duniya. Don haka wanda ya zo da ƙudurin ai an yi min kaza, bari in na hau zan rama, to shi asababiyar lalacewar gwamnatin. Sai a ƙare min lalata gwamnatin Buhari, bincikan NPDP. Yau tsakaninku da Allah, da satar da NPDP sun kai da satar da yaran Buhari sun kai, wahimuni satar yaran Buhari. Don haka yanzu ashe NPDP waliyan Allah ne. NPDP da aka ce barayi, ashe waliye ne, ga barayi nan tare da Buhari. Ga mutum guda yanzu jiya ko shekarar wani ya turo min cikin abubuwan ba su sun ɗaya ne ba, ‘yan kaɗan ƙaddarori biliyan 147. Kuma ‘yan kaɗan cikin wanda an gano biliyan 147. Kuma ƙarƙashin Buhari duk an kai wannan almundahana. Kuma irinsu irin suna nan tattabubu waɗanda shi ya ɗaure musu gindi sun kusace waɗannan kuɗin. Don haka waɗanda za su hawa gobe, Allah ya sa sun hau a sa'a. Allah ka taimaka musu, ka ba su nasara, yadda sun ka hau da kyau Allah shi taimaka musu ƙare da kyau. Amma mi zai sa a ƙare da kyau? ‘Yan an ji tsoron Allah, a sa tsoron Allah ga mulki. ‘Yan an ka sa son rai, tunda yanzu gare ka mulki yake, gare ka kuɗi suke, komi kai ayyuka kai annama a fito da abubuwa na saƙon Allah, abin da annawa suna da ƙudurin yi. To wallahi ko saba ma Allah, yadda baka tsoron Allah, na rice da Allah, Allah ma bai tsoron ka. Yadda baku tsoron Allah, kakku yi tunanin Allah ya ji tsoron Allah bai tsoron kowa. Uban kowa Allah bai tsoro. Don haka yadda kuke da ƙudurin saba ma Allah, wallahi haka Allah zai rikita ku. Ba wanda ya tsammanin gwamnatin Buhari ta rikice irin haka. To mi ummul haba'isun rikicewa gwamnatin Buhari? Ce wanda ya fidda hannu ne ga al'amarin Allah. Shi ma Allah sai ya hidda hannu ne. Nasullaha fa nasiyahum anfusahum. Ya fidda hannunsa ga al'amarin Allah, shi ma Allah ya fidda hannu ne ga al'amarin. Don haka su Bello ya bi sun kai ta addu'a, sun muna addu'a abu lalacewa ɗaya kai. Nice kai bari in bari haka nan tun bala'i bai cin min ba. Ina da takarda yanzu haka wadda Buhari ya rubuto min da rubuto hannunsa, shi ya sa mata hannu da kai ne, yana godiya irin addu'o'in alherin da muka yi mai nan majalisa ga da ni da ku. Ina fata kun fahimta. Amma kullum addu'a muka yi Allah ka kawo gyara, gobe sai a koma barko wata. Allah shi gyara lamari sai abu ya lalace. Ni ce kai wanga da gani bai tare da Allah. Haka sai duk bari. To haka wallahi ƙa'ida ce Ubangiji yasa, kuma Allah bai canza ƙa'idarsa ko don kowa. Yace wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai yana ga tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Don haka duk mai son yayi tinuwa ta ya ƙare in guda in biyu ya ƙare lafiya lau, to ya sa tsoron Allah ga mulkin sa. In an kawa Allah izgili, wallahi da kuka wa Allah izgili haka Allah zai muku izgili. Kun dai gani Buhari ya yi dubarar da ya kai kowa an Najeriya ya san ba Tinubu Buhari ya so ya zama ba. Ina fata kun fahimta. Ya yi dubarar da ya kai ɗan takara ta ya zama ga mataimaki nai, Allah ya ƙi nufi nai, ya canza. Ran da nake duniya ban ga huskar ɗan adam ta yamuce kamar yadda huskar Buhari ta yamuce ranar da an kai firamare ɗin APC an ka ce Tinubu ya ce ba. Kun kalli huska tai?
Wadda kasa an dame tutu haka fuska ce ta koma. Saboda abin bai mishi daɗi ba. Sannan shi Tinubu ya san da canjin kuɗi da duk abubuwan da an ka kawo, an kawo ne domin dai kada ya kai. Allah ya kaddare ya kai. Ba su da yadda za su yi. Tinubu ya kai. To Buhari kenan mai farin jini kuma shugaban kasa, ina ga kai da ko da ka hauro hauro aka yi baka da wani farin jini. Don ku ji tsoron Allah ya ku masu mulki. Wayan za su hawa gobe. Iyakar Bello ya bu haɗi. Kuma wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ba wani ƙaramin shege ba, na rinci da Allah in Fir'auna ya dawo duniya yayi abin da ba daidai ba ina faɗi. Lahira ni ban raba kabari da ɗakin matata ba. Tsololuwa ta bakin ɗan da ya ce tsololuwa ka sa a kashe ni. Na sani Jalla zai kare ni. To in ɗan dago mawaƙi yana da wanga tauhidi, Bello ya bi mai tafsirin Qur'ani aka cewa bai da tauhidi, Allah zai kare shi. Don haka zaman ku lahiya guda da mu ku bi gaskiya. Ku kwatanta, ba mun ce sai kun yi mulki irin na Umar ɗan Khattabi ba, bai yiwuwa. Mu ma ba irin mutanen da Umar ya shugabanta muke ba. Amma dai ku kwatanta. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kwatanta, kada awa Allah izgili. Mu matsalan mu guda a taba addini. In ka taba addini to wallahi za mu taba ka. Babu sani babu sabo. Kaka cewa yanzu Bello muna tare da shi, a'a wallahi ka taba addini na jaye ma. In kan mutunta addini, ni ban ce kowa ya ba da wani, ni abin da ce awa addini kara. Full stop, ni ka gama da ni. Ina fata kun fahimta. Don haka muna yi muku addu'a yadda kun ka hau lafiya, Allah shi muku arzikin sauka lafiya. Duk abin da an matsala cikin mulkin ga Allah ya jaye muku shi. Allah shi ba ku ikon ku yi abubuwan da za a cewa madalla. Mu kuma talakawa Allah shi ba mu ikon yi muku da'a kamar yadda shari'a ta aza mana. Subhanakallah.